Gilmace wannan wuri wani wurin al'ada ne a ƙasar Zuru ta jihar Kebbi. Waje mai ɗauke da tarin kadoji da ke ƙarƙashin kulawar masu bin addinin gargajiya. Dukkaninsu sun yi imani da amannar waɗannan kadoji kan biya buƙatu ga ɗaruruwan matsaloli da ke damun bani Adama.
In kana da lalura kamar baka sami abinci ba, in ka zo nan an yi maka addu'a, za ka sami abinci da yawa. In mace bata haihu ba ko shekara 15 ko shekara 20, in ya zo nan an yi mai addu'a, ga ikon Allah, ga ikon Ubangiji za ta haihu. Sai abin da ya aza, ko rago ko akuya, sai ya biya. In bai biya ba, shi Baba Girmace zai je ya tambaye shi bashi.
Wannan wurin al'ada na Gilmace da ke da daɗaɗɗen tarihi da suka gada tun iyaye da kakanni. Irin tarin igiyoyi na dabbobin da ake jefa waɗannan kadoji ya nuna irin yadda mutane ke zuwa don kai koke ga tarin bukatocinsu.
In an zo abin ga roƙon ɗan Girmace, an yi muku addu'a daidai daidai yadda kake so. Wani zai kawo shanu, wani zai kawo rago, wani zai kawo akuya. Ni an haihe na iske wurin ga da babanmu da kakanmu, mun iske wurin ga.
Wurin na cikin duhun bishiyoyi da ke cike da sarƙaƙƙiyar shiga, inda mahukuntan ƙasar Zuru na masu fatan samun kulawar gwamnati domin ya zama wata cibiyar yawon buɗe ido da za ta gogayya da na sauran yammacin Afirka.
Abin da muke fata ga shugabanni da manyan-manyan sarakuna su ba da goyon baya a ƙarfafa wannan wuri, a buɗe wurin ya zama na wurin buɗe ido ne kowa cikin Najeriya ko kuma sauran wasu ƙasashen waje. Muna roƙo ya zamana a kula da wuri, a ƙara ƙarfafa mai don a samu wurin kallo.